Assalamu alaikum jama'a. Wannan shine darasinmu na uku a yanda ake ga masu son su koyi AI daga farko kenan. Ina nufin wanda suke son su fara, wanda ba su san komai AI ba. So wannan darasinmu ne na farko. Kamar yadda kuka sani, mun yi darasi na farko. Wannan darasinmu ne na uku kai. Kamar yadda kuka sani, mun yi darasi na farko wanda muka nuna muku materials ɗin da ya kamata ku ɗauka, wato application da ya kamata ku sa a cikin wayar ku wanda za ku fara amfani da su domin koyon AI. Sannan kuma sai muka yi darasi na biyu wanda kuma yanda muke amfani da prompt don tambayar AI, wato prompt engineering. So ya muka nuna muku yanda yake. So har yanzu dai muna cikin prompt engineering ɗin. Kamar yadda muka ce muku, za mu daɗe a cikin prompt engineering saboda a nan ake barin aiki tun farko. Da zaran baka da prompt mai kyau, so ba za ka rinka samun sakamako mai kyau a lokacin da kake amfani da AI ba. So kamar yadda kuke gani, muna cikin wannan ChatGPT a yanzu. Kuma ina ƙara gaya muku, ba dole sai a ChatGPT ba. Za ka yi amfani da duk kowane AI da muka baku, kamar su Gemini, su Copilot, ga sunan su Qwen da sauransu. So amma dai ina amfani da ChatGPT ne saboda yin bayani don ku gamsu kuma ku fahimta. Abin da muke ciki a yau shine rana ta uku. Wannan shine darasin mu na uku, kuma muna za mu yi magana ne kan how to improve AI answer. Ya za a in shi AI din? Kamar yadda muka ce muku, mun ce muku dama AI, ChatGPT ko in ce AI, in ka tambaye shi abu zai baka amsa. So ko ya baka amsa, ya za a yi ka ƙara inganta amsar da ya baka? Yauwa, abin da muke son mu koya muku yau kenan, ya za a ku inganta amsar da ya baku. Ba kawai da ya baka amsa ba kawai za ka ɗauke ta ka maka ta duk inda kake so ka samu abin da kake so. A'a, akwai abin da ake ce ma ingantawa. Misali, ka tambayi ChatGPT ya baka amsa, ko da ku ya baka amsar ba ta yi ma daɗi ba, to kana iya inganta ta. Misali, kada ka dakata daga inda ya baka amsar. Kamar yadda kuke gani, kada ka dakata daga amsar farko. Misali, ka tambaye shi cewar, misali, rubuta min labari kan honesty. Misali, ka bani labari kan gaskiya. Kamar yadda kuke gani, misali, bari mu buɗe feji kamar misali haka. Misali, na shigo ChatGPT ne kamar yanzu misali a haka. So ina son zan yi prompt, ina son zan haɗa wani labari a cikin shi. To abin da zan ce mai kawai, sai in ce mai, misali, ba ni labari kan amana, kan riƙon amana, kan riƙon amana. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi ga nan ya ce riƙon amana. Ga nan ya bani labari haka. Kun gani, labari mai ɗauke da darasi. Kun gani, da Hausa kenan fa nake muku, amma ku za ku abin da yasa ban san yi da Turanci, saboda in ba wanda suke wanda ha Turancin zai dan ba su damuwa, shi yasa muke haka. Amma ni in ni nake nawa da Turanci nake. So amma ko da Hausan ne za ku iya yi. Kamar yadda kuke gani, ga yana ya bani labarin. Kamar kuke gani, a wani ƙauye da ke arewacin Najeriya akwai wani saurayi mai suna Sani. Sani ya kasance mai gaskiya da riƙon amana, kuma duk mutanen ƙauyen sun yarda da shi. Wata rana wani attajiri mai suna Alhaji Musa ya shirya tafiya zuwa wani gari mai nisa domin kasuwanci. Kafin ya tafi, ya kira Sani. Sani kaza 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 kaza. Kun ga bani labari na haka. Kun gani ko? So wannan mataki na farko kenan, ChatGPT ya baka labarin ka haka. So amma haka dama ka ce ya sa shi ya irin misali ban tausayi ko wani abu, kamar yadda muke, bari ce mai emotional. Muna iya cewa misali add emotional. Da Hausa me ake cewa emotional? Misali, ya ƙara mai. So misali nan ya bamu labarin farko ne. So ana abin da nake so in koya muku shine yanda ake inganta prompt bayan ChatGPT ya baka shi. Bari in ce mai sa ban tausayi a ciki, sa ban tausayi a ciki, tausayi a ciki. To ka gani, yanzu ka ce wani abu bayan ka ganin, bayan ka yi prompt ɗinka ne an baka labari. To shine ake ce maka inganta prompt, ba tausayi, sa ban tausayi a ciki. Ka gani, sai ya ƙara, kana cewa haka sai ya ƙara gyara shi, riƙon amana mai ban tausayi. Kun gani, a wani gari. To nan ya fi ƙara tausayi ne a cikin bayani. In ka duba za ka ga labarin da ke nan ciki ya bambanta da wannan. So nan ya ƙara inganta labarin ne, ya ƙara ban tausayi a cikin labarin yadda zai ƙara inganci. Kamar yadda kuke ni labari nan wanda misali in littafi ne zaka ɗaura ko zaka yi pasting ɗin shi mutane su karanta. Nan ba mu zo gurin maida shi cikin bidiyo ba. To sai kuma a nan gurin, bayan kayi haka, ka ga dama ka ƙara mai wani abu. Duk shi ake ce maka kana ƙara inganta prompt ɗinka. Shine abin da muke.
Yau wato kamar yadda kuke gani haka, yanzu misali sai kuma bayan ya bani labarin, ni a guri na bidiyo nake son zan yi da labarin, ba wai zuwa zan in paste ɗin shi mutane su ta karantawa ba. To a nan gurin sai in ƙara ce mai add dialogue. Dialogue shine ya magana da ake son mutane su yi a cikin bidiyon. Kana iya shi ma dole sai kun haddace wannan kamar yadda kun haddace prompt, shi ma ku riƙe wannan dialogue ɗin. Kun ga yadda ake rubuta shi, dialogue, ku riƙe shi. Sai in ce kawai ka sa mana dialogue, ka sa mana dialogue. Wannan dialogue ɗin shi ma ku riƙe shi, ko a takarda ne mutum ya rubuta shi. To bari mu tura mu ChatGPT. To kun gani? To kun gani? To ya ƙara mana dialogue a ciki. Kun gani, gashi nan, wannan shine dialogue ɗin. Kun gani? Riƙon amana mai ban tausayi, ga yanan dialogue a ciki. Mahaifi, abinda mahaifi zai ce shi ake maganganun da za a yi a cikin prompt ɗin shine dialogue. Kun gan shi na inda ake sa shi a cikin ɗan wannan ɗige-ɗigen wanda suke guda biyu a sama wanda suke rihewa. Kun ga aka ce "Usman, zo kusa da ni." To kun ga mahaifi a gadon rashin lafiya sai ya ce "Usman, zo kusa da ni", shine dialogue. Nan kuma Usman sai ya ce "Na zo baba, na zo baba." Sai mahaifi sai ya ce, to kun ga wannan shi ake ce ma dialogue, wato maganganun da ake yi a cikin prompt shine dialogue. Wani mutane suna cewa sun yi bidiyo sai su ji an yi shiru ba a magana, ko kuma suna an ka yi shi da Hausa, su kuma suna magana da Turanci. To nan ake samun kuskure, tun a cikin prompt ɗinka baka ce a sa maka dialogue ba. Dialogue shine magana. To kun ga nan ya ware min maganganun da za a yi a ciki, sai in ce to haɗa min su tare da labarin gaba ɗaya. Haɗa min su tare da labarin, tare da labarin. Kun gani? Haɗa min su tare da labarin. Ga nan kun gani. To kun gani, kun gani, kun gani, riƙon amana mai ban tausayi. Ga nan an fara labarin: a wani ƙaramin ƙauye kaza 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 kaza, a ranar da mahaifinsa ke kwance a kan gadon rashin lafiya, ya kira Usman kusa da shi. To kun ga aka ce mahaifi. To kun ga inda dialogue yake nan gurin. Kun gani, mahaifi. To da wannan abin ya hito a nan gurin, AI ya san magana ake son a yi. Mahaifi sai ya ce "Usman, zo kusa da ni." Nan ma kuma Usman, "Na zo baba." Mahaifi. Kun gani, maganganu ne fa ake ta yi. Kun gani? Kun gani? To wannan shi ake ce ma dialogue. Kun gane? To yana da matuƙar amfani a cikin in kana tsara scene ɗinka. To kun gane labarin ne muka fara, kuma ne me muke yi? Muna ta inganta prompt ɗinmu tun farko da muka ce ba mu labarin riƙon amana. So amma in muka tsaya a nan gurin muka anshi wannan labarin na farko muka tafi da shi, to ba za mu samu abin da muke so ba. To shi yasa muka zo gurin da ake inganta prompt bayan an baka shi, ko da ko bai da kyau, ka ƙara inganta shi, ka ƙara sassaita shi. Shine abin da muke yi a yanzu. So kun ga nan gurin an bamu labarin, saboda haka me kun ga kuma an sa mana dialogue ɗin. To sannan kuma me, in na gurin kuma ina ga dama in yi min tsawo labarin, sai in ce mai rage mai tsawo, rage mai tsawo. Kun gani? Sai in ce rage mai tsawo, rage mashi tsayi, tsayi. Da Turanci ana cewa reduce it, make it shorter, rage mashi tsayi. Ga nan, ga nan zai rage mai tsayi. Bari ku gani, za ga labarin har zai ƙare daga nan. Kun gani? Kun ga ya ƙare daga nan gurin, an rage mai tsayi ba tare da ɓata lokaci ba akan wannan dogon labarin. Kun ga an rage mai tsayi, duk dai wannan cikin gyarawa ne. Sannan me, sai kuma a nan gurin still kana cikin fama da labarin, ka ga dama ka ce min mai damun scene ɗin ya zama sakan takwas takwas, saboda ka ga me za ka je ka amfani da shi gurin generating bidiyo. Sai ka ce mai damun scene ɗin nan ma, scene, ma haddace wannan kalmar, scene ɗin ya zama 8 second. Ko kuma kafin ka ce haka, sai ka ce mai ina son mai ina son labarin ya zama kamar misali mu ce a sakan 60, amma kun gani, amma ko wane scene kamar yadda kuke gani ya zama sakwas, ya zama 8 second. To bari ku ga me zai ba mu yanzu, saboda ai labarin ba zai dunkulu guri guda ba dama. Kun gani? To gashi nan, kun ga ya ba mu labarin, ya ƙara raba mana labarin. Kun ga ya ce daga scene 1 abin da zai faru. Kun gani, daga 0 second zuwa sakan 8 ga abin da zai faru, narration a wani ƙauye kaza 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 kaza. Sai kuma ya kasance gashi kuma a scene na biyu kuma ga abin da zai faru.
Kun gani, gashi nan shi ma kuma abin da zai faru ya tsitsinka mana shi yanda ya kamata. To duk wani abu muna ƙara improving prompt ɗinmu ne domin mu samu sakamako mai kyau. To a nan gurin kuma sai ka ce ai ba wai haka ba kawai labarin za a yi, sai ka ce kana son a adding location, ka sa min location, character description da sauransu. Kana iya cewa wani lokacin sai an ɗan ƙara jefa da ɗan turanci. In aka ce add, add ana nufin ƙara mana, ko kuma ka ce ka sa min, duk dai lafiya lau ne. Ina son mutum ya ɗan samu koya ne yana jefa turanci don ya sauƙaƙa aikin shi, ba dole ka ta sha wahala ba. Misali, ko kuma ka danna wannan speaker kai magana. Misali, ka sa min wuri, ka sa min description, misali description, ko ka ce bayani na wuri. Kana isa description na wurin, ko ka ce na location, na wuri, ko na wuri, mutanen ciki, mutanen labarin, mutanen cikin labarin da sauran abubuwa ne. Kun gani? Ga nan dai. To kun ga nan, kun gani yawa. To kun gani, bayan na ce haka, kun gani sai ƙara min wuri in bracket, sai sa location description, ƙaramin ƙauye kaza kaza, gashi nan bayani da sauransu da sauransu da sauransu. So a nan gurin kuma ba haka ba za ka ba, haka za ka yi ta ChatGPT har sai ka samu abin da kake so. Sai in ce ka sa min camera movement, ka sa min kyamara wanda yayi zai kasance kamar fim ake, kaga kyamara ta je yawo can, ta je yawo can. Ka sa min camera movement kuma ya zama kamar fim ɗin gaske, kuma ya zama kamar fim ɗin gaske, fim na gaske gaske. Kun gani? Kun ga ya ƙara gyara shi yanda ya kamata. Kun gani, camera movement gashi nan, wide kaza kaza da sauransu, ga nan ya haɗa shi. To kun ganin ya ƙara min camera movement, amma sai ka la'akari ai camera movement ɗin ya sa kawai, amma labarin na can. To yanzu bayan ya gama haɗa ma wannan, ka gamsu da shi haka, to sai kawai ka ce ba ni prompt ɗin. Yawwa, sai in ce haɗa min su a cikin prompt ɗaya, haɗa min su a prompt ɗin. Sai ka ce mai haɗa min, haɗa min, haɗa, sorry, haɗa min a prompt, a cikin prompt ɗin, a cikin labarin, cikin prompt ɗin misali. Saboda ai duk wannan surutun da muke sunan shi prompt. To za ku gani da camera movement da komai, kun gani gashi nan an haɗa muku labarin komai. Kun ga abin da zai faru gashi nan 8 second ɗin, ga ai an ba mu prompt na 8 second, ga abin da zai faru a cikin 8 second ɗin da komai ya wadata a ciki. Kamar yadda kuke gani, labarin ne nan na riƙon amana, gashi kuna gani. Gashi inda bayanin yake, Usman ka zama mai riƙon amana da sauransu. Ga yana inda aka indicating, kun ga dialogue ɗin, kun gani gashi nan gurin. To haka ake ƙawata prompt. To da zaran ka tara irin wannan yanzu haka, ka gama tarawa, idan da turanci ya baka labarin, sai ka ce to mai damin prompt ɗin ya zama turanci, amma ka ban mani dialogue ɗina ya zama Hausa. Yawwa, in kai haka to zaka samu ingancin abin da kake so. So kamar yadda kuke gani, gashi na gama wannan, komai ya fita yadda ya kamata. Wanda idan na ɗauki na farkon nan na je na generating da shi, kamar yadda haka kuke gani, shine sakan 8 ɗin farko. Idan na kwashe shi haka na tafi da shi, misali na ce na ta cikin Tinker ɗin nan inda zan yi generating bidiyon nan, kamar yadda na ce muku za mu nuna muku yadda ake amfani da shi. So amma yanzu muna son mu ba abin gradually gradually, so ba ma son ku yi rushing zuwa can. Amma kuna iya downloading Tinker ɗin, kuna iya in kuna trying, misali irin wannan lissafin da muke muku, Tinker ɗin in kun je abin nan, ya yake da suna, Play Store za ku buɗe. Idan ku buɗe Play Store, za ku yi searching Tinker by Shopify. Da nan za mu rinka misali da ku. Kun gani ga yana a sama, yana a sama, Tinker by Shopify. Za ku buɗe shi haka. Idan kun buɗe, za ku gan shi kamar haka. Yawa, sai ku taɓa shi sai ya buɗe muku. Idan ya buɗe muku haka, kuka yi rijista da email ɗinku. Da zaran kun shigo Tinker ɗin, abin da za ku yi nan ƙasa, za ku ga inda aka ce "Type to create". Kun gani ko? Sai ku taɓa shi. Bayan kun taɓa shi haka, za ku zo nan sama, za ku ga akwai image, akwai bidiyo, akwai waye. Sai mu zo mu dawo da shi kan bidiyo haka, sai mu bar shi akan wannan saboda sakan 8 za mu yi amfani da shi.
Saboda haka mu bar shi akan wannan wanda yake. In ba haka ba, kana iya canzawa. Akwai wa'in suna nan ƙasa, video generators, wanda za mu yi muku bayani dalla dalla. To amma yanzu saboda bayani muke koya muke yi, to kamar yadda muke kuka gani, mun kwafo prompt ɗin farko, sai mu zo mu saka shi a nan ciki haka. Da ka kwafo, sai ka danne shi haka, shikenan ka ɗaura shi. Bayan ka ɗaura shi, ba mu buƙatar hoto a yanzu ba saboda mu koya muku yadda ake amfani da hoto ba. So daga baya za mu koya muku. Sai ku zo gurin advance ɗin nan, sai ku taɓa shi, sai ku zo ku canza sakan ɗin nan, saboda sakan 8 8 za mu yi amfani da shi. Gashi nan, sai mu dawo da shi a nan, sai ka rufe shi. Da zaran ka rufe shi, kawai abin da za ka yi kenan, kawai sai ka ja wannan ɗan abin. Da ka ja shi, za ka saki. Kana jan shi haka ya ta wannan gurin, sai ka sake shi. Shikenan, sai ka jira ya ma bidiyon ka. So kun ga nan mun taho da scene na farko kenan, sai ka ƙyale shi. Da ya gama, zai ce ma ya gama. Saboda haka sai mu dawo Chat GPT ɗin mu, sai mu zo wannan shine kuma scene ɗin mu na biyu. Kamar yadda kuke gani, bayan wancan ya gama mana, sai mu zo kuma shi ma mu kwafe shi haka, shi ma sai mu shiga cikin Tinker ɗin mu ƙara generating ɗin shi. To haka za ka yi. Bayan ka gama magana da ChatGPT, nan gurin ya sassaita maka abubuwan ka, duk wani abu da kake so a cikin prompt ɗinka ya haɗu daidai. Kamar yadda kuka ga na yi wannan, ya haɗu daidai. To shine ka haɗa prompt ɗinka mai kyau. To haka ake a ɓata lokaci a haɗa prompt mai kyau kafin a je a yi abin da za a yi da shi, saboda shine sakamakon da ake buƙata. So wannan kenan yadda ake ƙara gyara prompt idan ChatGPT ya maka. So idan kuma akwai kuma mataki na biyu, wanda kuma idan kuma ChatGPT ɗin kuma ya maka shirme, da kanshi kana iya cewa ya gyara maka shi. Misali, ka yi generating wani abu, sai ya zo ma ba daidai ba, ka ce, "Kai, cire wannan abun, ban san shi." Shi ma duk cikin wannan improvement ɗin ne yanda ake inganta prompt. Sannan akwai mataki na uku, wanda shine za mu je yanzu kai tsaye tare da shi, shi ma wanda shi kuma ake ce mai, kamar yadda kuke gani na gaya muku, idan ya muku mistake, za ku iya gyara mistake ɗin. Iyaka kawai ka ce mai, "Gyara min abin nan." Bayan ChatGPT ya baka abu baka bai maka ba, kaga kana iya cewa, "Gyara min wannan amsar, ba ta yi min ba." Ka gani, ka sauƙaƙa. In yayi maka shi da wahala baka fahimtar shi, kana iya kawai rubuta mai, "Ka sauƙaƙa min wannan." Misali, kai ɗan makaranta ne, kana son ka fahimci wani abu, ka kawo ma ChatGPT, zai ma bayani. Saboda haka idan ya baka bayanin baka gane ba, sai ka ce, "Ka sauƙaƙa, ban gane ba," ko "Ka ƙara min da misali." Kai ɗan makaranta ne, ka ce, "Ka ƙara min da misali." Shi ma yana da matuƙar amfani wurin gyara abin da ya baka, ko ka taƙaita shi. Ya zuba ma surutun da kai kanka karanta shi zai baka wahala, sai ka ce ka taƙaita shi, wato ya ma summary ɗin shi. Yawa, shi ma yana ɗaya daga cikin yadda ake ƙara gyara prompt idan ChatGPT ya baka. Sai kuma mataki na uku shine ake ce mai role. Shi ma wannan shine masu wayo, masu dabara suke amfani da shi a lokacin da suke son su yi magana da AI. Saboda haka za su fara zuzzuta AI, za su fara ce mai, a matsayinka na wani shahararren ɗan kasuwa, a matsayinka na wani babban manomi, a matsayinka na wani expert na haɗa fina-finai, a matsayinka na wani darakta na kaza. So idan ka banka ka ake ce mai ka kuranta ChatGPT a haka, to za ka ga saƙon da zai baka, wanda expert suka fi amfani da wannan harkan, to yana baka saƙo ne mai inganci. Kamar misali, "You are an expert," kamar yadda kuka ga wannan misalin, kun gani, "You are an expert Hausa storyteller, write a story about honesty." Kamar yadda wancan muka yi, kun ga kai tsaye muka taimaka yi. To yanzu bari mu ɗauki wannan, ku ga bambancin amsar da zai bamu da kuma wancan da muka ce kawai ya bamu labari. Bari mu gani nan. Ka shigo ChatGPT haka, sai ka gaya mai wannan abin: "You are an expert storyteller, write a story about honesty." Kun ga wannan ka tura shi, to a nan da Hausa in kana iya cewa, kana cewa, a matsayinka na ƙwararren mai bada labari na Hausa, inda Hausa za mu canza wannan abin kenan. Misali, bari in ce misali, kamar misali yanzu ka ɗauko Turanci haka, baka san menene ba, shi ma yana, bari mu koya muku wannan. Misali, ka ɗauko Turanci haka, baka san me aka ce da Turancin ba. Bayan ka rubuta shi a gurin ChatGPT haka, to kafin ka ce komai, kafin ka tura mai, ka ce mai, "Canza min wannan zuwa Hausa." Misali, canza min wannan zuwa canza can canza min wannan zuwa Hausa, wannan zuwa Hausa, zuwa Hausa. Kun gani haka? To ba wai haka za ka tura mai ba, sai ka dan samu wani, ka dan taɓa nan, ka dan wannan gurin, sai ka dan ɗiga mai wani abu na a gefe. To in ka saka shi a cikin kulawa ka, to bari ka gani, canza mu wannan zuwa Hausa. Bari ka ga abin da zai baka. Kun ga ya canza mana shi zuwa Hausa. Kun gani? To shi ma ne yana daɗi. In ka ga wani abu baka san shi ba da Turanci, zo kawai ka rubuta min shi, ka ce, "Mai damun shi zuwa Hausa dan in fahimta." Kun gani, sai ya canza mana shi: "Kai ƙwararren mai ba da labarin Hausa ne, ka rubuta min labari game da gaskiya da riƙon amana." To ka gani, kai baka san da Turancin ba, sai ka kwafi wannan kawai. Kawai ka zo nan, sai ka samu Chat GPT. To amfani da na sa wannan dan abubuwan ne fa a gefe shine ya fara canza min shi. Inda aka ruba mata ma, kana iya fara baka labarin kawai. To yanzu misali, sai kawai in bashi haka.
Bari ku ji kuma yanzu me zai ce. Kun ga zai bada labarin. Kun gani? Kun ga na mai da Hausa, na tambaye, na banka ma shi da Hausan. Kun ga na kangama shi ake cewa, na kuranta shi zuwa da Hausan. Kun gani? Gaskiya da riƙon amana. Kun gani? A wani ƙauye mai suna Maɗaci, akwai wani matashi mai suna Usman. Kun ga nan yana yi ne fa a matsayin shi na wani ƙwararren mai bada labari. Kun gani? To inda zan yi amfani da yanzu wannan labarin, in yi labarin da ne farko, wannan sai ya fi ba da ma'ana a kan wancan. Saboda nan sai da na fara ce ma ChatGPT ya amfani da tunanin shi na matsayin shi na ƙwararren mai ba da labarin Hausa. To haka ake wannan shi ma, ka ba ChatGPT wani role na musamman da zai ji wani ya ƙara wani nazari kafin ya baka abin da kake so. So wannan shine abin da darasin da muka koya muku a yau. Da fatan kuma kun fahimci yanda za ku rinƙa ba ChatGPT prompt domin ya baku ingantacce, sannan kuma in ya baku ma shirme, haka za ku bi domin ƙara inganta shi har ku samu a sakamakon da kuke so. Yauwa, to kun ga haka ake ba da labari, kuma kai kanka haka za ka rinƙa improving ɗin shi. To abin da nake so yanzu ku je ku fara koya kenan kafin mu je mataki na gaba. Kuna iya duk in kun ɗan yi labarin kamar yadda na nuna muku, ku je ku yi testing ɗin shi da wannan video generator da na nuna muku, wanda bari mu je mu ga in sun gama mana yanzu. Ga yanan na zo wurin, zan ga sakamakon da za su bamu. Yauwa, bari mu gani. Na tura tun ɗazu amma ban san me yasa ya riƙe a nan ba, ƙila hooking yayi. Bari in ɗan dawo baya. Ba wai lalle bane ba bai yi ba, wani lokaci yakan ɗan yi hooking. Kamar yadda kuke gani gashi. Zan duba in ga labarin a nan gurin. So ban san me yasa labarin bai ɗauka ba. Ina ga ko ba network ne ko makamancin haka. So ba damuwa dai, ko ma dai menene dai, ina son ku fahimci yadda abin yake. Amma ni mamakin da labarin bai ɗauka ba. Bari in ga me matsalar shi. Haka dai ake labarin. Bari in koma in ƙara ɗauko labarin wancan ɗin domin mu ɗaura shi. Eh, wanne ne wannan? Riƙon amana ko? Bari in ɗauko shi. Na so a ce yayi sai ku ga yadda abin yake. Ko da ba a nan ba, wani lokacin Tinkan suna rejecting bidiyo. To idan sun yi rejecting bidiyo ɗin, kar ku ji komai. Akwai hanyoyi da dama da za mu iya generating bidiyo wanda a sannu a sannu za mu nuna muku yadda ake generating ɗin. Kawai dai nan misali ne nake son in baku, shi yasa na kawo ku a Tinker ɗin saboda zai fi sharp sharp. Kamar yadda kuke gani yanzu bari in ƙara aje prompt ɗin sharp sharp. Ai, ban san me yasa dalilin da yasa ba su ɗauka ba. Gashi nan. Yauwa, gashi nan, bari in sauri in sharp sharp. In ga me dalilin da yasa suka yi rejecting ɗin shi, ko rejecting suka yi ban sani ba. Ga nan dai na sa shi 8 second ɗin kamar yadda kuke gani. To da na ja shi kamata ya ɗauke daga nan gurin. Bai kamata ya zauna nan ba. Ƙila suna da matsalar network ne ko wani abu. Saboda bai kamata ya tsaya a nan gurin ba, ya cije a nan gurin. Kamata ya nuna min gashi ya fara generating. Yauwa, gashi nan. To dama haka ya kamata ya kasance idan ka danna ɗin. So ga nan kun ga ya fara min generating ɗin. So in ya gama yanzu shikenan, in na nuna muku yadda bidiyon yayi, to sai kawai mu kuma bari sai kuma gobe za mu dasa kuma daga inda muka tsaya a nan kenan. Da fatan wannan zai taimaka muku ƙwarai da gaske. Saboda a hankali a hankali har za mu kai gurin da za mu generating hotuna, inda za mu generating videos da sauransu. Kamar yadda kuke gani gashi yadda Tinker ɗin yake yi. To wannan in dai suka ci gaba da bari muna bidiyo a nan, at least nan gurin zai kasance gurin da za ku rinƙa ɗan practicing abubuwan da kuka yi. Duk abin da muka koya muku, ku zo ku yi practicing a nan ku ga ya sakamakon da kuka samu, shin abin ya fara kala, ya fara bada yadda muke so. Saboda abin da muka zo yi kenan. Kuma insha Allahu in dai kuka bi wannan bidiyon kuna kallon shi daga farko har ƙarshe, so za ku samu abubuwan da kuke so. Saboda ba rushing muke ba, ba sauri muke ba, so muke kowa ya fahimta dalla dalla yanda ake amfani da AI ba tare da an wani sha wahala ba. Saboda haka za mu jira mu gani. Kun gani gashi nan yana tafiya ta nan gurin. Da zaran ya kai ƙarshe nan gurin shine ya kammala bidiyon kamar yadda kuka sani. Yauwa, to kamar yadda kuke gani bidiyon mu ya ce ya kammala. So shi yasa na dawo yanzu, sun sanar da ni cewa bidiyon ya kammala. Saboda haka ga nan zai buɗe mana. To bari ku gani. Kun gani? Kun gani? Kun ga kyamara sai ta zumo su daga ƙauyen. Kun gani?
Sai aka nuno su. Kun gani? Kun ga amfanin kyamara kenan. Kun gani? Sai da aka nuno su, sai kawai aka zubo ɗan gidansu. To wannan duk shine taimakon yanayin da ka tsara prompt ɗinka. Taimakon yadda ka tsara prompt ɗinka, a haka za ka ga bidiyon kana zuwa. In kuwa ka zo da bidiyon ka prompt ɗinka bai kyau ba, shi yasa aka ce prompt shine komai. Idan ka iya prompt, za ka samu sakamako mai kyau. Saboda haka na baku lafiya, ku je ku jarraba abin da muka koya muku a yau. Sai mu haɗe da ku a bidiyo na gaba. AI with Super.